Ku je ku faɗa ko ina dangas, ku ce Albani na Zariya shi ya ce. Babu inda aka ruwaito a hadisi cewa an haifi Manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al'awwal. Babu wannan. Wannan ƙalubale ne na jefawa kowa. Duk wanda ya gama zafin kai ya huce, ka ce ya kawo. Ya kawo da isnadi, haddasana haddasana, ko ya kawo a cikin littafin hadisi da isnadi an ruwaito wani malamin hadisi ya ce sahihi ne. Babu. Dan sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ba san waye shi ba, ba san waye zai zama ba. Ba annabawa ma a zamanin, balle a ce ana sa rai shi ma zai zama. Kawai suna ganin shi rajulun adi, kawai gama gari ne. Sai da aka haife shi ne aka ga a'a, wannan ba gama gari ba ne. Bayan shekara 40 da haihuwar shi sannan aka je aka fara bincikar wannan mutum da ya zama babban mutum, yaushe aka haife shi. Kamar galibinmu ne nan, duk wanda yake sau'in mu ɗin nan, duk wanda ya ce ga yadda aka haife shi, dai ba gidan yan boko aka haife shi ba ko yan Arabiya, sai dai ya kintaci faɗi. In ka je ka tambayi babanka, "Baba, yaushe aka haife ni?" Sai ya ce ran da Sardauna ya zo nan. To, Sardauna sau nawa ya zo Bauchi? Ko kuma ya ce ran da aka yi yaƙin NEPU da NPC, ran nan aka haife ka. Duk ba kwatance ba ne? Sau nawa aka yi yaƙin NEPU da NPC? Ya fi a girga. Abin da kaɗai malamai suka iya ganowa, ya tabbata an haifi Annabi a shekarar da aka yi yaƙin giwaye. Sannan ya tabbata ran Litinin aka haife shi, saboda cewa ran Litinin aka haife shi ta zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim da Ahmad suka ruwaito. Amma 12 ga watan Rabi'in al'awwal ɗaya ce cikin kintace yanki faɗi wanda ainihin aka yi, wanda duk ba su da tabbas, babu dalili. Ku je ku faɗa ko ina dangas.